To da ƙarshe 'yan uwa, ku taimaka mutanen gabacin Sokoto da addu'a. Kun ji jiya an shiga Raba, garin Tsamiya, 'yan ta'adda sun shiga sun cika babu babbaka. Yanzu maganar da aka yi, akwai kusan mutum 20 hannunsu jiya. Abin da ya kamata ka lura, waɗannan abubuwa tun kana jin su wuri kaza wuri kaza, har ga suna son su kwankwasa ma ɗaki. To babu abin da za mu yi illa mu yi addu'a ko mu ƙara jan kunnen gwamnati cewa tashi tsaye. Tsakanin da Allah, mutanen ƙauyuka suna cikin yanayi. Yanzu wannan Turji ya fito da tawaga ta hita mutum 200 bayanai sun yi mai rakiya yana zagaye. Kuma jama'a, hukumomi suna ji ko ba su ji? Wai saboda rashin imani kuma ka ji wai wani har Bello Turji shi ka yabo. Na ji ana hira da wani ɗan siyasa Zamfara, wai yana cewa su wallahi Bello Turji in an kawo mutum ɓanna, Bello Turji ka tahiya shi mai san mai shanu ne. Don Allah 'yan siyasa, irin waɗannan maganganun, Allah Allah shi isan mutanen arewa ga irin waɗannan 'yan siyasa. Wallahi Bello Turji ina ganin ko ɗan ta'adda Najeriya, to ba wanda ya kamata a tashi tsaye a ga cewa ka amma Bello Turji, amma wasu na nan na ƙoƙarin bashi kariya. Tsakaninku da Allah, ba ku ga ya hito ya kare magana sulhu? Yanzu ba ma shi yadda da sulhu ba, kira ya kai ga 'yan ta'adda arewacin Najeriya kan wanda ya yarda da sulhu. Don Allah ya kamata a ce an tashi an yi kira ga hukumomi cewa su yi duk yadda za a yi su kama Bello Turji ba. Amma an samu wasu wai an kulla sulhu da Bello Turji, wai saboda rashin imani, wai ka samu dan siyasa don buƙatar siyasa tai wai shi. To yanzu kai ka ce an yi sulhu da shi, ko ya ce kan ma wasu su yarda da sulhu, ba wai shi ba wa gasgastawa shi ka ce sulhu da shi wani wuri an zauna lahiya, shi ko ya ce yana kira ga ƴan uwa ne kar su yarda da sulhu. Don Allah wa za mu ɗauka? Shi aka an yi sulhu shi ya karyata. Saboda haka ƴan siyasa, ku ji tsoron Allah. Mutanen arewa dai wallahi kun kai su bango. Abubuwan da ka faruwa babu abin da a saura illa a fara yi muku kunute. Duk wanda adda hannu ga mai asiri, duk wanda adda hannu da ta'addanci arewacin Najeriya, Allah ya tona mai asiri. Saƙon Murtala Bello, wasu ƙungiyoyi na Fulani, duk da ba kowaɗanne Fulani ba, akwai Fulani na kirki waɗanda adda mutunci. Akwai wasu ƙungiyoyin da nan suna rubuce-rubuce da Facebook akan Murtala Bello, babu abin da za ku iya yi. Su Bello Turji sun yi su. Yanzu Bello Turji ya hito ya yi inkarin magana sulhu. Kun ji wata ƙungiya ta Fulani da ta kira ga gwamnati cewa a yaƙi Bello Turji tun da ya tawaye ga mu? Kun ji a koko don Bello Turji ya ce yana kariya haƙƙin Hillani? Tsakaninku da Allah, haƙƙin Hillani ya kariya? Akwai Fulani da ya ci amana sako babu? Saboda haka a ɗebe munahuci, a ɗebe makirci, a ɗebe ƙabilanci. Na faɗa cewa Fulani ba su hitowa su yi alawadai da aikin da 'yan ta'adda kai, kuma wallahi ban barin faɗin haka nan don babu wanda nika tsoro duk Najeriya kowane na. Saboda haka Fulani ba su tawaye ga abin da 'yan ta'adda kai. Da yawa yawan su ma za ka ji suna magana cewa ana zaluntar Fulani, wanda mun ce abubuwan da 'yan sa kai kai arewacin Najeriya ba daidai na ba, dole a taka musu birki. To abubuwan da 'yan ta'adda kai su ko daidai na? To in ka zo ka ce duk 'yan sa kai 'yan ta'adda na, mi zai hana wani ya ce duk Fulani 'yan ta'adda ne? Yadda mun ka ce ba duk duka Fulani 'yan ta'adda ba, akwai na kirki, haka wallahi su ma 'yan sa kai akwai na kirki. Saboda haka mu abin da muka cewa, in dai gwamnati na son adalci, shine a yi raba daidai, a yi adalci ga kowa, duk wanda an ka zalunta. Kuma masu maganar sulhun nan, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ma san wai maganar sulhun nan da ina yaudara take. Yanzu waƙa cewa yana son yayi sulhu, yanzu akwai Fulani arewacin Najeriya waɗanda an ta gayyara su, ba su da bisashe, ba su da gidajensu. Akwai Hausawa waɗanda 'yan ta'adda sun ta gayyara su. Me ya kamata in kana son a yi sulhu? A fara da waɗannan Hausawan da waɗannan Fulanin, taimakon da gwamnatin tarayya basuwa, a fara taimaka musu sannan a yi magana 'yan ta'adda. Amma yanzu ɗan ta'adda ya zo ya kashe Bahaushe, ya da mata tai, ya kama wasu ya riƙe, ya ce sai an kai mai kuɗi. Ya zo ya an samu Fulani suna kiyo, an amshe musu bisashe. Wai gobe sai su ji ka koma ka zauna da Ado Aleru, ka zauna da Bello Turji, kuma ka ci lahiya. Tsakaninku da Allah, an bida zauna lahiya? Shi na nace muku duk wanda ya ce a bar Turji ya shigo gari ya zauna, ya kawo uwa ce a yi mawa da Bello Turji yawa uwayen wasu. Ya mutum zai ɗauka matanmu ya sa cikin masallaci? Nan akwai wani gari, ban so in haɗe shi yanzu, gabacin Sakkwato, cikin masallaci sun kai zina da matan mutane cikin masallaci. Nan Sakkwato kowa ya san Bello Turji ya kona ma mota wuta. Ni na taɓa hira da wani kwamanda nashi, ya ce ai mota sun yi sun yi ta tsaya, ta ki tsaya, don shi sun ka halbe ta, ta kwaɗe, sun hakunna mata wuta. Wai waɗanda aka cewa ai sulhu da su. Na faɗa muku, mutanen Sakkwato, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, duk wanda ya ga Ado Aleru ko Bello Turji ko Balere ko Dogo Gide ko wani cikin yan ta'adda cikin gari, wallahi ya halbe shi ɗai. Shi ɗai an maganin yan ta'adda. Maganar wai a to a yi muku wani wurwuru bata taso ba. Abu na ƙarshe wanda zan ishara shine maganar gwamnatin Sakkwato. Har yanzu Bello Ma gwamna, ka ji tsoron Allah. Mutane suna cikin bala'i. Wallahi shan miya da nan suna daidai ba daidai ake, tsakani da Allah akwai matsala. Yan gudun hijira ga sunan muna nan da su cikin bala'i, sai sun tafi sun yi bara. Bakin cikin da akwai, wallahi in ka bi mafi yawa babbar kasuwa da sauran wurare, yara za ka gani sun riƙe ka suna kuka. Iyan yan gudun hijira na ba su da abinci. Ko mai girma gwamna, akwai kuɗi jihar Sokoto, akwai su ko babu? To tsakani da Allah, me yasa waɗannan yan gudun hijira su ba yan Najeriya na ba, su ba yan arewa na ba, su ba yan jihar Sokoto na ba, amma yan shammiya sun zo sun yi katutu? To tsakani da Allah ya kamata a ji tsoron Allah. Waɗannan yan gudun hijira, rashin taimaka musu wallahi musiba na ga jihar Sokoto. Don haka yan shammiya da annan sun kewa gona, na faɗa ma in ka kasa mutanen jihar Sokoto kashi uku, kashi 2.5 ba su tare da yanzu. To Allah ya sa ka gyara. Mahi yawa duk da kwangiloli da kuka ga ana yi, na faɗa muku mahi yanzu. In wani ya ce muku ana kwangiloli, sai mu ce kai, faɗa mu kwangila. Don haka sai gwamna ya dibi wanda an na kusa gare ya ce za mu rubuta sunanka, in an tafi an yi kwangila an kare za mu ba ka kaza. Duk gwamna yin mafi yawan kwangil dan shi yan kasuwa mafi yawa duk suna nan a ya sauka. Yan kasuwar jihar Sokoto ba abin da ba su yi ba wurin ganin mai girma gwamna ya kai. Ga sunan mai girma gwamna ya ƙyale su. Yau komi komi abin nan ɗinka ka bi kasuwar Sokoto sai ranka ya ɓaci. Yan siyasa ma haka nan suke. Don shi aka ce in kayi tsiya kamar jami'in gwamnatin Ahmadu, saboda za ka ga mutum bisa kujera ko sisi ba su da. Ni nace muku ko sisi duk sun yake siya mai shi su mabarata. Tsakaninku da Allah, akwai abin da za a taimakon su ko babu? Akwai abin da za a taimakon su ko babu? Allah dan social media, kai ka san ko Ahmadu bai Murtala Bello ba gwamnatin nan goyon baya ba wurin campaign, amma Allah dole mu haɗa mai yayi ba daidai ba, saboda ba mu bi komi gare wannan haddusan bin ni'matillah. Abinda muka cewa Allah ya kaddari Ahmadu ya gyara, amma fa Ahmadu ba daidai yake ba. Wallahi in an ka ce haka ranar da kwaɗi da zuwa ta riga Ahmadu faɗuwa. Ina faɗin wagga ina maimaitawa, saboda mutanen jihar Sokoto na farko dai sun yi ma kyaukyawan zato, saboda tsammanin da suka yi in ka taho zaka taimaki al'umma. Yanzu da 'yan kasuwa da 'yan kwangila da 'yan siyasa, duk wanda ya kewaya babu wani jami'in gwamnati, abin da ya cewa Allah shi isan muna. Tsakaninku da Allah, Allah shi isa na bari, Allah shi isa na bari. Kayi ta alƙawali, kayi ta rantsu. Yanzu ina duk rantsuwar da mai girma gwamna yi, ya ce wallahi tallahi shina rantsuwa da Allah ba zai ci amana 'yan jihar Sokoto ba, ba zai ba da goyon baya a ci amana 'yan jihar Sokoto ba. Yanzu ina kuɗaɗakin da ya ce za a amso? In ma an amso ba mu gani ba wallahi, sai in shi ya kwashi. Ko kun gane su? Saboda haka don Allah mai girma gwamna a tuna da ƙauyawa. Mutanen ƙauye suna nan cikin bala'i, duk da har su na birni yanzu ƙorafi ƙorafi annan suna yi, balle abin da muka ci aka ƙara mummuka su, ai su sun haƙa kansu ga wagga. Saboda sai da an ka ce musu in ɗan siyasa na duk wanda kun ga ɗan siyasa maƙaryaci na, to in yayi ba daidai ba a faɗa mai ba daidai ba. Amma abin da suka koma sun yi ta kuskuniya. Wallahi bai kamata a bar Murtala Bello yana manyan ɗumumuwa ba a ɗauka. To wani mataki za a ɗauka Murtala Bello? Ni wallahi da ɗakin matata da gidan yaro duk daidai na ganin su. Ni na hasan mako kai ni can in zo in burkuci ɗalibai in karantar da su sunna, da sun ta wallahi su ce duk wanda a jahili ba mu zaɓe ne. Sai ka ji suna haɗin sunna sat. Ko akwai wata magana? Don haka duk wanda kun ka je yayi zagi shi ya iya, babu wani abu sai zagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.